Park Farm and Agrobet, shahararren gurin da ya shahara wajen samar da gangare 'yan tsakin tsallake tsaunin tsimbirewa. Wani abin ban sha'awa, sun yi shuhura wajen samar da 'ya'yan kifaye kala daban-daban masu saurin girma, ga gangariyar abincin kajin da abincin kifi launuka daban-daban masu sa su lafiya da kuzari. Sai gare ku masu sarar 'yan tsaki ko kuma irin 'ya'yan kifaye, dama ta same ku, maza ku garzaya Park Farm and Agrobet domin sun kware a ɓangaren magunguna da allurorin kajin har ma da na kifayen. Ga masu buƙatar manya-manyan kaji masu tarin nama don yin shagalin bukukuwa ko walima, mun tanadar muku manya-manyan kaji cikin sassauƙan farashi. Ga masu sha'awar yin kiwon, muna da ƙwararru masu ba da shawarwari akan abin da ya shafi kiwo. Park Farm and Agrobet na nan a unguwar Sheka, Sabuwar Abuja, kusa da filin board, ko kuma ku tuntuɓi ciyaman ɗin ta lambobin waya kamar haka: 07033631565 ko kuma 08099895654. Tuna da suna Park Farm and Agrobet.
Lalle akwai matsala, musamman a ƙasashe irin namu na Hausa, wanda babu isasshiyar kulawa wurin rigakafi da ba da magani kamar yadda ya kamata. Ba ma tsuntsaye ba, ana ba da shawara lalle ne a guji zuba kaji kashi-kashi, kamar kajinmu ka zuba kaza nan sati 2, ka zuba nan kaza tana sati 4, nan sati 3, duk kuma suna kusa da kusa, domin in ciwon wancan ya taɓa, to zai iya kuma zuwa ya taɓa wannan. Kafin kai maganin waccan zai iya kama wannan. Ko kuma ka tattara kaji na Hausa a cikin gidan gona suna yawo, ko kuma ka tattara talo-talo su ma a cikin gidan gonan suna yawo, ko agwagi da dai shauran tarkacen tsuntsaye wanda ciwon sa ka iya harbuwa ga shauran tsuntsayen da ka tsare wanda ake yin su domin kiwon a cikin gona. An fi so a saka su lokaci guda domin a fitar da su a lokaci guda. Amma wanda yake fa da isasshen guri da kuma ƙwararrun ma'aikata ya iya yin saɓanin haka. Amsa, wannan abu ne mai sauƙi, amma ya danganta da yadda manomi ya tsara wa kansa. A halin yanzu akwai zabi wanda ake kiransu 'yan daura ko Belgium da dai sauransu. Wannan zabi ba su da tsoro kamar yadda aka san irin namu zabin na Hausa kamar yadda aka sani. Kuma matuƙar idan aka sama musu da ba da abinci da ruwa da rigakafin magani da kuma guri mai danshi da ba su ruwa a kan kari, ba su je ko ina ba. Haka kuma akan iya saka su a ɗaki da kejina, akan saka su domin a ba su abinci da kuma magunguna yadda ya kamata da rigakafi mai kyau. To kuma a kowane lokaci za su iya yin ƙwai, ba lallai sai da damuna ba. Amsa, kamar ƙwan kajin zamani wanda za a ƙyanƙyasa, ya kamata a ajiye shi a inda ya dace, kuma kada ya wuce kwana 8 zuwa kwana 5. Ya danganta da yanayin ajiyar ƙwan. Sannan in ka ajiye ƙwan a guri mai zafi, to ƙwan zai yi saurin mutuwa ya lalace. In ka ajiye kuma ƙwai a gurin da yake da rana, shi ma zai lalace. In ka ajiye ƙwai a gurin da kuma bai kamata ba, to shi ma ƙwan ko da wane lokaci zai iya lalacewa, ko ka kulle shi a leda, domin shi ƙwan kaza ana ajiye shi ne upside down, wajen tsinin yana zama a cikin crate, wajen kuma saman ɓawon nasa yana zama shi ne a sama, domin shi ma yana shaƙar iska kamar inda mutum ko kuma shauran kajin suke shaƙar iska. Saboda ta wannan saman nasa za ga tsakanin saman ƙwai da kuma gurin tsininsa da akwai gap da Allah iya tsakanin wannan saman. Duk lokacin da ka fasa ƙwai ta baya, ta wurin faɗinsa kenan, ba ta gurin tsininsa ba, za ga akwai wani gurin iska da yake ajiye iska tsakaninsa da ruwan ƙwan. Akwai wata leda, kamar leda da take shimfiɗe, wadda ta raba tsakanin ƙwan da kuma ɓawon, ta raba ruwan ƙwan da kuma ɓawon ƙwan. To shi isa ake so wannan gurin ya zamanto shine a sama, wannan kuma gurin tsinin ya kasance shine a cikin ramin crate ɗinka inda zaka ajiye ƙwai. To kaga ta sama yana samun iska. Kar ka ajiye shi tsinin iya sama, kuma shi wannan gurin shan iska yana ƙasa. To ko da wane lokaci za ka ƙwai da sauri da sauri Ya lalace. Ko kuma mutum kaga ya sa ƙwai zai kai ƙyanƙyasa, sai ya ɗauko ƙwai kuma ya zuba shi a cikin fridge ya ajiye shi, ƙwan ya daskare ko ya ƙanƙara, wannan ma ƙwai yana iya mutuwa. Ko kuma mutum ya ɗebi ƙwai ya ƙulle su a leda ya ajiye su zuwa wani lokaci, iya so ya samu wurin da zai kai ƙyanƙyasa, ko kuma iya so ya samu kazar ma da za ta yi ƙwan wacce zai sa mata ta zama ita za ta ƙyanƙyashe wannan ƙwan. To duk irin wannan ƙulle shi a ledar yana iya kashe ƙwai, ƙwayoyin halittarsa suna iya mutuwa, domin ƙwai yana iya kaɗuwa ma shi kaɗai a haka. Ko kuma ka ajiye shi a cikin rana, ko kuma ka ajiye shi a guri mai zafi, to shi kaɗai zai iya kaɗuwa. Kuma ana son ajiye ƙwai a kan crate, kuma sannan ajiye shi a inuwa gurin da yake samun iska ko da wani lokaci, ba shi da matsalar wannan ajiyar. Don Allah da za ka ƙwai an kai shi wurin ƙyanƙyasa, an ƙyanƙyashe shi, ko kaji guda nawa ne, baka da matsala. In za ka tafi kai shi, za ka iya sa shi a cikin ƙwarya, ko kuma za ka iya sa shi a ɗan baho, ko za ka iya sa shi a wata roba, ko za ka iya sa shi kuma a crate ka tafi. Amma mafi akasari ma an fi son ka sa shi a crate ko mai yawan su, ka je kai su wurin ƙyanƙyasa. In ka je, za ka ga kowane ƙwanka lamba da date ɗin da ka sa, domin kar a samu matsalar juya ma ƙwai a ce wani ƙwan ya mutu kuma alhalin ba naka ba ne. Amma inda lambar ka da sign ɗinka da date ɗinka, to bayan da za a yi wannan ƙwan a canja ma. In ka ga ɗa bai facility bai ya mutu, ka tabbatar ƙwan nan ƙwanka ne. In kuma baka yi wannan ba, to ko da wani lokaci za a iya canja ma ƙwai a ce wannan ƙwan naka ne kuma alhalin ba naka ba ne. To kuma baka da wata hujja da zaka iya cewa ba ƙwanka ba ne, saboda ƙwai mai bi duk iri ɗaya ne na zabo ka kawo, ko kuma ƙwai mai bi duk iri ɗaya ne na kaza ka kawo, ko kuma ƙwai mai bi duk iri ɗaya ne na jimina ka kawo, ko kuma ƙwai duk iri ɗaya ne ka kawo ƙwan ɗawisu ko ƙwan agwagwa ko kuma shauran wasu ƙwaiƙwaye dai wanda suke kamanceceniya da juna. To bayan da za ka ce wannan ƙwan ba naka ba ne, dole ka rungumi wannan asarar. To shi yasa abin da ake da buƙata, manomi ya kai ƙwansa guri na amintacce mai amana, wanda kuma ya mai da sana'arsa da gaske a matsayin za ta riƙe shi, zai yi ta tsakaninsa da Allah, ba zai riƙa tafiya iya ɓata lokaci baya gurin ƙwan ba, bai san ƙwan yana buƙatar raɓa a wannan lokacin, ya zai ya samu masa da raɓa, bai san lokacin ƙwan yana buƙatar juyi a juya shi ba, baya nan ƙwan ya buƙaci juyi ba a juya shi ba. Duk abubuwan da ƙwai zai riƙa buƙata gurin ƙyanƙyasa baya iya gudanar da wannan abubuwan saboda sakamakon baya nan. To dole ka ga ana samun matsaloli ko da wane lokaci. Dan haka duk mai gona in zai kai kiwo, to ya kula gurin wanda ya kai ƙyanƙyasa, gurin mai amana, insha Allahu za ga ya samu abin da yake buƙata gurin wannan ƙyanƙyasa.
Aha jama'a, ina ma'abota kiwon kaji, shahararren kamfanin nan mai suna Park Farm and Agrovet sun tanadar muku da tsaftatattun 'yan tsaki masu ƙoshin lafiya. Park Farm kamfani ne wanda ya shahara wajen ba da ingantattun magungunan su da kuma abincin su. Wani abin ban sha'awa, sun yi shuhura wajen samar da 'ya'yan kifaye kala daban-daban masu saurin girma. Bugu da ƙari, suna da jajirtattun ma'aikata masu ba da shawarwari akan kiwon kaji da na kifaye. Sannan akwai sa amarya murmushi, uwar gida kuwa babu yaji, wato dakwalan dankwala dankwalan kaji masu nama. Ina masu shagulgulan biki da walima ko kuma gagarumin taro na kecere ni, yau ga dama ta samu. Park Farm and Agrovet suna da ire-iren irin 'yan tsaki na kowane kamfani daban-daban. Ƙarin bayani, muna nan akan titin Sheka, Sabuwar Abuja, kusa da filin ball. Ko kuma ku tuntuɓi ciyaman ɗin, wato Nura Isiyaku, ta lambobin waya kamar haka: 07033631565 ko kuma 08099895654 da kuma 08027876473.